Kun ga wannan kwamfutan? Wannan kawai na duba tire pressure ne, a ga ya yanayin tayan yake. Tire pressure sensor. Wannan shine TPS, wanda mafi yawancin motocinmu za ka ga wutan tire pressure ya nuna. Idan wannan sensor ya samu matsala ko ya kasance ya fashe ko ya ɓalle ko maybe lokacin da vulcanizer yake aiki ya ɓalla shi, shine yake kawo irin wannan matsalan. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake sa a dashboard ɗinka za ka ga wutan tire pressure ya nuna. So a nan gashi nan mun kawo za a canza, namu ya karye, za a canza mana wani. Bari na nuna muku yadda ake canzawa.
يرفع، يرفع.
ارفع.
كلام عربي؟
شوية شوية.
كلام يرفع.
ارفع، raise it up.
لا، لا، غير هذا برضه مهم. زبون، زبون.
كامل.
اي، اي.
كامل.
كامل، كامل.
ايش مشكلة؟
كامل، هذا مشكلة.
والله؟
كويس. ايش؟ وين sound؟ وين أبو أمل؟ Sound.
Dalilin da ke kawo fashewan wannan shine mafi yawancin lokaci za ka ga maybe zafi ko kuma kai ma irin local vulcanizer wurin yin aiki, wani lokaci wurin yin ƙoƙarin buɗe taya, a nan ake ɓalle sensor. Daga nan kuma yana ɓallewa za ka ga yana nuna wuta a jikin dashboard cewa sensor ya samu matsala. So yana da kyau mutane a ringa kulawa. Duk da mafi yawancin motocinmu na Najeriya ma zai wahala ka ga mota tana tafiya ba tare da ta nuna maka tire pressure sensor ba. Zai wahala, ɗaɗɗaya ne. So Allah ya sa mu dace. Wannan shine yadda ake canzawa, ga yana an cire, kun ga ga tsohon namu nan wanda aka cire, ga ci ana haɗa sabo. Wannan shine sensor, wannan shine yake detecting yanayin yanda iskan mota yake, yake kai ma kwamfutan shi saƙo, shi kuma ya aika ma dashboard ga yanayin yanda yake. Shi ma fa akwai kwamfutan da ake duba shi, kamar yadda ake diagnosing na mota, ana iya amfani da kwamfuta na diagnosing mota. Akwai kuma kwamfutan da ake sawa a duba a gani ko yana aiki. Bari ku gani, ga kwamfutan nan. Kun ga wannan kwamfutan? Wannan kawai na duba tire pressure ne, a ga ya yanayin tayan yake, yana aiki ko baya aiki. Kusan aiki sai da